Suka ce ai wannan hada aridun mumtiruna, a wannan ai wani hadiri ne, girgije ne, a an ce da shi arid, ana nufin sahab ne. Me yasa aka ce da shi arid? Saboda li'annahu arada fi sama, fi ufuqi sama, ya bujiro ne, shi yasa aka ce da shi arid. Amma abin da ake nufi hadiri ne. Al'umma ne suka ga hadiri, kamar yadda ku ga gabar ta yi baki kirin, ce a ai wannan ruwa za a yi, kowa ya koma gida, za a yi ruwa ne. Aridun mumtiruna, haka suka ce. Mustaqbil awdiyatihim, yana fuskantar ainihin wato wadi wadi ɗinsu. Wannan sifa ne na arid ɗin, an gane ko? Ma'ana sun ga alamar hadiri, ga ruwa nan zai sauka. Qalu hada aridun mumtiruna, sai Allah ya ce kai, wannan ba hadiri ba ne, bal huwa mastajaltum bihi, bari gaya musu abin da kuka gaggauto kuka ce a kawo muku ɗin nan ne. Ka san kafirai sun ce wa annabi, in gaskiya kake yi, yau yau a kawo mana azaba. Haka suka gaya annabi. Fa'atina bi azabillahi, ka zo mana da azabar Allah in dai gaskiya kake faɗa. Wa annabi yana musu wazi, yana cewa ku kiyaye, ku daina, ku bar kaza, ku bar kaza. To shine suke cewa wai wannan abin da kake faɗa in da gaske ne, mu ga azabar mana. Arne kenan, arne ba hankali. Ai bai kamata su ce in gaskiya kake mu ga azaban ba, sai kamata su ce in gaskiya kake yi, ka sa Allah ya mana rahama mana. In gaskiya kake, ka sa ku dan gayyato wani abu na ni'ima, ka ce in gaskiya ne ka sa mu ga kaza, mu ga kaza na ni'ima. To amma da yake arne ne, tunanin arne daban ne. Giya ta lalata shi, kuma ga rashin tsoron Allah ya lalata shi. Ka kawo azabar inda gaske ne. Wallahi malam, Allah ya hada adiri da iska, an saki jiki. Ka san duk wanda ya ga hadiri zai dan ji daɗi cewa za a yi ruwa. Allah ya ce ina, bal huwa mastajaltum bihi, abin da kuka gaggauto ne kuka ce ya zo muku, da kuka ce fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. Haka suka ce, ka zo mana da abin da kai mana alkawari zai same mu inda gaske kake, ba ƙarya kake ba. Ma'ana in ba a zo da wannan abun ba to ƙarya ne. Kun gane challenging ɗin? In dai Allah gaskiya ne, in dai addinin gaskiya ne, in kiyama gaskiya ne, to fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina, zo mana da abin da kai mana alkawari zai same mu na azaba inda gaske kake yi. Allah ya ce rabu da su. Aka hada hadiri. Ka duba malam, da aka zo musu bala'in ta hanyar hadiri ya zo musu, sun saki jiki. Allah ya ce ina masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. Ba ruwa ba ne, iska ce. Wannan hadirin iska ne. Daman galiban kaga hadiri to zai iya yiwa akwai wata iska da take tafa da shi, ko bayansa ko kuma kafin shi. Rihun, iska ce mai tsanani, kuma a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. Allah mai iko, mai azabtar da mutane da abin da ya ga dama kenan. Wallahi malam, a riwaya aka ce malam, iska sai ta ɗauki mutum, mutum fa malam, sai ta ɗaga shi sama, yana ƙoƙarin dannewa, yana ƙoƙarin ya take ƙasa ya riƙe wani abu, sai ta ɗaga shi sama. Wallahi mutane za ka ta gani suna yawo a wannan lokacin da wannan abin ya faru. Ka ga mutum iska tana yawo da ta je ta buga shi a jikin wani abu. Da haka Allah ya ta kashe su. Kaga ai malam, masifa ta kai masifar da kana kallo iska ta ɗaga ɗan uwanka, kana gani, kai ma ta yi kanka ta zo ta kwashe ka. In fa iska ta ɗauke ka, ba yanda za ka yi kawai. Kamar ruwa ne, in ya ɗauke ka ba yanda za ka yi. To Allah yana iya yin duk abin da ya ga dama. Yanzu duk gine-ginen da kuke gani malam, Allah ya kiyaye. Idan Allah ya soyi wani abu, awa ɗaya yayi yawa, awa ɗaya ta yawa. Wallahi ruwa, in Allah ya sako ruwa, akwai ruwan da Allah zai sako shi, ba wani ginin da zai saura a nan. Idan ya zo daga ƙasa zai yi rinka ɓaɓɓaka, ba wani foundation da zai bari, komai sai ya kwantar da shi. Gashi nan kuna gani tsunami fim ɗin nan da ake ta nunawa. Mota za ka ga mota a lafke da kaya malam, sai ga tana ta mirginawa kamar wasa.
Me yake juya ta? Ruwa. Tana ta mirginawa. Iska za ta ɗauki bene, bene za ka ga yana low low, yalo yalo, bene ba mai tsawo. Wallahi in ya kwanta nan, ya kwanta nan, sai ga ya faɗi ya baje kawai. Kuma duk girman gini malam, duk ƙarfin gini, in dai ƙasarsa ta taɓu, ana taɓa ƙasa, to sama zai zo. Mutane duk sun manta wannan. Akan iska kawai, in Allah ya ga dama ya saki iska malam, daga safiya zuwa azahar kawai zaka nemi abubuwa ka rasa. Ba abin da ba za ta ɗaga ba. Za ta ɓare kwanukan mutane, za ta ɗauke mutanen, za ta ɗauke duk wani abu mai ƙarfi, sai ta ɓalle shi. Iska ce kawai, ba wuta, ba komai, ba wani mala'ika, iska ce kawai. Yanzu mutane duka ba sa tunanin wannan azabar. Ai ta zuwa ana yi wa Allah, ana yi wa Allah gatsali, ana keta dokar Allah, ana saba wa Allah. Dan adam yana abin da ya ga dama. Yace gaya musu rihun fiha azabun alim. Zaka ga iska ta ɗauki mutum ta wullar da shi. A lokacin kuma waɗannan mutanen malam, tsawon su zira'i 12 ne. Zira'i haka wannan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har guda 14. Mutum ɗaya a cikinsu ya fi wannan filar tsawo. Zabga zabga za gansu dogaye. Allah yi maganin su. Duk tsawon mutum da ya zo yalo yalo, iska sai ta yi sama da shi kawai. Sai dai kaga yana ƙoƙarin kama wani abu, ina yana sauka kuma ya mutu. Wasu ma suka ce zira'i, wasu malaman ma masu tafsiri suka ce waɗannan mutane da Allah ya musu wannan abun sun kai zira'i 100, suna da gine-gine, kusur muhakkama bil bina'i bis sukhuri, gidajen dutse ne da su. Waɗannan da Allah ya wa wannan azaba da wannan iska, gidajensu na duwatsu ne, benaye. Ka san ginin bulo daban da ginin da aka yi shi da dutse da ƙarfe. Kuma duk wani iskan nan ta rurrusa musu duk abin da suka gina, kuma dutse ko duwatsu suka binne su. Sannan Allah ya kawo wani yashi, iskar ta taho da yashi, yashin gaba ɗaya ya flat da garin, ya binne garin gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya daɗa ɗebe su, iskan ta kwakware su, ta ɗebe su. Allah ya ce a je a zubar da su a cikin kogi. Ruwa ya zo ya tafi da su. Hawla wala quwwata illa billah. Sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Fa hal tara lahum min baqiya. Kwana 7 kawai Allah ba, sati ɗaya aka yi wannan aikin. Duk wannan bidirin a sati ɗaya aka yi. Samaniyata ayyamin husuma. Allah ya ce zaka ga mutane duk sun faɗi sun sumamme kamar bishiya za su faɗa na nuna tsorata da irin yarensu a wannan lokaci. Suka yi ta yi. Bayan yashin ya binne su, Allah ya daɗa kawo wata iska. Allah mai mulki. Yashin da aka kawo ya binne su, sai kuma aka kawo wata iska ta kore yashin. Da ta kore yashin suka fito fili, sai kuma Allah ya kawo wato iskar ta kwashe su, ta je ta zuba su a cikin ruwa. Kifaye su ma su ci nasu rabon. Kai. Allah ya mana afuwa. To shine ma'anan wannan. In kun koma cikin littafan tafsiri da Allah.